إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muke karatun littafin Riyadus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin na Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. A wannan masallaci mai albarka, masallacin makarantar Nurul Islam da ke 'Yan Tukwane a garin Kaduna. Wannan shine majalisin mu na 38 a wannan yammaci na Alhamis, 21 ga watan 8, watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda kuma shine 24 ga watan 3 miladiya 2022. A satin da ya gabata, darasin mu akan wasu daga cikin fa'idojin hadisin da muka gama na ƙarshe, hadisin wannan hadisin Muslim dai, wanda ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Duk da cewa ba mu gama faɗin fa'idojin da aka ambata ƙarƙashin wannan hadisin ba, to kuma muna fuskanta wani bako mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu a matsayin mu na musulmai, kuma wata dama ce wacce ita wata fursa ce, fursatul la tu'awwal. Shi yasa muka ga ya kamata, bisa ga al'ada yadda muka saba, idan wani abu ya bijiro, so mukan dan dakatar da karatu mai tsokaci akan wannan abun da ya bijiro na falaloli da baiwa da Allah subhanahu wataala yake mana a matsayin bayansa mabiya addinin Musulunci, da mu yi domin mu ja hankalin kanmu da yan uwanmu da akan mu kula da wannan baiwar da wannan ni'imar da take ta zo mana. Wannan bakon kuma da yake muke fuskanta shine watan azumi wanda kowa ya sani, watan azumin Ramadan, wanda ba matuƙa ba ƙaramar falala ba ce da alheri da dama da Allah subhanahu wataala ya baka da ka za ka halarci wannan lokacin kuma har ka bauta mai a ciki. Domin yana daga cikin hanyoyi mafiya sauƙi da za ka samu rahama Allah da dacewa a wannan rayuwar ta duniya da kuma lahira. To sai ka ya kamata mu ɗan wani ɗan tsokaci a kai. Tsokacin namu zai taƙaita ne akan wasu abubuwa, saboda tun da musamman ba zai yi ka cikin magana akan komai da ya shafi watan Ramadan ba, amma za mu iya tsokaci akan falalolin shi watan Ramadan ɗin da damar da mutum zai samu na bauta wa Allah subhanahu wataala, sannan kuma da isti'idadin da ya kamata mutum ya yi saboda fuskantar wannan watan mai albarka. Sannan kila mu ɗauko matsala ɗaya biyu haka daga cikin masail ɗin da suke da alaƙa da shi watan, wanda za mu iya rufe majalisin da shi. Muna iya fara kila da isti'idadin kafin mu zo kan falala. Da ka falala ita za ta ƙara sa mutum ya himmatu wajen yin tanaji da yin shiri na fuskantar wannan baƙon mai girma da muke fuskanta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kaddara muna riskar wannan watan muna masu cikakkiyar lafiya, kuma mu bautawa Allah ta hanyar yin azumtar wannan watan da kuma yin ƙiyamu layalihi, muna masu imani da neman lada a wurin Allah subhanahu wataala. Ana mu azumci watan, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sannan man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, shi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda za su dace da wannan falala. Daga cikin, bari mu fara da falalolin, sannan sai mu zo abin da ya shafi isti'idadi. Duk da mun gina wannan maganar falalar da Abinda zai sa mutum yi tanajin saboda wannan zaɓin da Allah ya yi wannan lokacin, wannan watan mai zuwa, watan azumi. Allah subhanahu wataala cikin ni'imarsa da kuma ganin damarsa yakan zaɓi abin da ya ga dama daga cikin halittarsa. Daga cikin mutane ya zaɓi mutane, ya zaɓi wanda ya ga dama a ya fifita shi akan wasu, kamar ya zaɓi da ya zaɓi manzanni ya fifita su akan halittunsa, halittar mutane gabaki ɗaya da hadda mala'iku ma. Sannan ya zaɓi daga cikin manzannin ma, ya zaɓi wasu ya fifita su akan sauran manzannin, kamar yadda ya zaɓi wasu ulul azmi ya fifita su akan saura. Sannan a cikin ulul azmi ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fifita shi akan saura. To haka wurare yakan zaɓi wasu wuraren ya bar wasu, haka zaɓinsa ne. Sannan a cikin lokuta ma yana daga yakan zaɓi lokaci, wani lokaci ya fifita shi akan wani lokaci, kamar yadda ya zaɓi daga cikin ko ibadoji ma, domin ibada ta sallah ya fifita ta akan sauran ibadoji na wanda suke na aiki. Sannan a cikin sallar ma ya zaɓi wasu daga cikin fifita su akan wasu, kamar sallar la'asar, salatul wusta, ko kuma sallar asuba ya fifita ta akan wata. Ya zaɓi sallar asuba ranar juma'a ya fifita ta akan dukkan salloli. Duk sallar asuba da zaka yi a cikin jami'i ya fifita ta akan duk wata sallah da zaka yi. So wannan kuma wannan zaɓin sani wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahum al-khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushriku. Ubangijin ka shi ke halitta kuma ya zaɓa daga cikin wannan halittun nasa abin da ya so. Su bayi ba su da zaɓi. Subhanallahi wa ta'ala amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka daga abin da suke kwatanta shi da shi. Daga cikin falalolin wannan watan, cewa azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. To kaga sakaci da rukuni ba abu ne da ya kamata mutum ya yarda da shi ba. Shi yasa a matsalar da za mu zo can gaba da take so mu tattauna a kanta, duk yanda za ka yi, kar ka yarda wani abu ya taɓa maka wani rukuni daga cikin rukunan addinin musuluncinka. So ko da za ka yi sakaci da wani abu, to ba dai irin waɗannan abubuwan ba. Ma'ana ta tabba'ur rukhas, bibiyan wuraren sauƙi, bai kamata ka yi shi abin da ya shafi rukunin addinin ka ba, wanda ka gina ibadar ka a kansa, a kanta. Dole Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya wajabta mana yin azumi kamar yadda ya wajabta ma waɗanda suka gabace mu. Ya yi haka ne kuma don mu samu takawa. Manufar shar'anta shi azumin gare mu don mu hassala wannan manƙaba, wannan manzila, matsayi na takawa, wanda shine zai kusantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma mun sani a cikin watan azumi ne Allah ya gaya mana cewa ya saukar da Alƙur'ani. Kenan waqtun nuzulil Qur'an, a ciki ne ya saukar da Alƙur'ani daga saman Lawhul Mahfuz zuwa saman duniya, ko zuwa Baitul Izza a saman duniya ta farko. Daga nan kuma Allah subhanahu wataala cikin ikon sa ya sa mala'ika Jibril yana ɗauko ɓangare ɓangare na Qur'ani yana sauko wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi gurgudan buƙata, gurgudan abubuwan da ake buƙata na hukunce hukunce. Kuma wannan watan, azumtar watan azumi, mun san yana daidai da azumtar watanni 10 ne, bisa ga hadisin Abu Musa wanda Muslim ya ruwaito, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, in ban manta ba kamar hadisin Abu Musa ne, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Wanda ya azumci watan azumi sannan ya biyo shi da azumi shida daga cikin Shawwal, to kamar ya azumci shekara. Shine malamai suka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, saboda alhasanatu bi ashri amsalha, ai lada ɗaya Allah yana ba da, yana ninka ta so 10 a mataki na farko. Wannan kuma in Allah ya ga dama yana ninka har so 700 abin da ya sama da haka. To kenan idan mutum ya azumci watan azumi kamar ya azumci watanni 10 shekara shine kiyasin da shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wancan shidan kuma na Shawwal kamar ka azumin ka buga su so 10 sai kamar sun koma 30, abin nan 60, kwana 60, kamar an ka haɗa a shekarar watanni 12 ka azumce su kenan.
Kaga kuma duk abin da zai ce zai sa maka ka samu matsala ga kuskurewa dacewa da wannan abun nan din na cewa ka azumci shekara, bai kamata ka yarda da shi ba. Daga cikin abin da ke nuna falalar wannan watan, cewa shi wani wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna. Ana Allah yakan yassare hanyoyin da za su kai mu bayansa aljanna a cikin wannan wata, hanyoyin ibada na shi azumin da kuma hanyoyin taimako na bayi, yan uwa da za ka taimaka wa yan uwanka musulmai da mabukata da sauran wanda suke cikin halin buƙata. Allah subhanahu wataala yakan yassare shi a cikin wannan. Sannan kuma toshe hana ka cin abinci da aka yi yakan toshe kofofin sha'awa na jiki, wanda su ne suke sanya mutum ya saba wa Allah. To sakamakon wannan azumin da aka toshe wannan hanyoyin na da za su kai ka ga aikata ba abin da bai dace ba, to kuma sai aka yassare maka yin abubuwan da su kuma za su kusantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Kuma a watan ne ake kukkulle a ɗaure shedanun aljanu wanda za su suke an ingiza mutane wajen sabawa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ja'akum ramadanu futihat abwabul janna, in Ramadan ya zo akan buɗe kofofin aljanna, wa ughliqat abwabun nari wa suffidat ash-shayatin, akan rufe kofofin wuta, sannan kuma a sanya shedanu cikin mari a hana su sakat, saboda an toshe hanyoyin da za su an giza mutane su saba wa Allah. Daga cikin abin da ke nuna kuma wannan watan a gurguje ci a cikin wannan daren akwai cikin wannan watan akwai wani dare wanda Allah subhanahu wataala ya kwatanta shi da cewa ya fi dare dubu, ya fi watanni dubu. Khairun lailatul qadri khairun min alf shahr. Shekaru 83 kenan da yan kai yan kwanaki. In kai ibada a wannan watan Allah ya karɓa, to kamar ta fi ibadojin da za ka yi da za a raya ka shekara 80 wanda babu Lailatul Qadr a cikin wannan shekaru. Ka ga kenan ba karamar falala ba ce. Allah subhanahu wataala haka kawai ya zaɓe ka, ya sanya ka ka riski wannan lokaci saboda ka amfana, ka fa'idanta da wannan baiwa da falala da ya maka. Sannan kuma a cikin Ramadan Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ana amsa addu'o'in bayi. Allah madaukakin sarki ya gaya, ya ce, ko in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah yana karɓa addu'o'in bayi a cikin wannan wace. Yace inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa'u wa inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa'a fi kulli yawmin wa layla. Yana da wa'anda ya ware zai yanta su, ya buga stamp akan abun nan din su cewa su wa'annan ba su ba wuta har abada, ya yanta su a kullu kowane dare da abun nan, kowane yini da kuma kowane dare, a ya'ani a cikin Ramadan, wanda suke a daren Ramadan da yininsa duka kowanne Allah subhanahu wataala yakan yanta bayi. Wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajaba. Sannan kowane mai azumi kuma yana da addu'a da Allah ya keɓe mishi, in ya roƙa zai bashi. Wannan kuma addu'ar ana yin ta ne a dukkanin tsawon yinin Ramadan, ko a dukkanin tsawon yinin, tun daga lokacin da ka yi sahur har lokacin za ka yi buɗe baki. Ba wai sai ka zo buɗe baki ba ne, sai dai in ka manta kenan baka yi ba, to sai ka zo buɗe baki ba laifi don ka yi. Amma kar ka keɓe sai ka zo buɗe baki ne, don ba shi ne aka ce ba, annabi bai ce sai wurin buɗe baki ba. A'a, mai azumi yana da addu'ar da ake karɓa, su ba sai wannan lokacin. Sannan kuma wannan watan wani wata ne da Allah subhanahu wataala ke gafarta zunubai wa na bayi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira bayan al'ummarsa zuwa ga ribatar wannan abun nan. Yake cewa hancin shi ya turmuz, an turmuza hancinsa a ƙasa. Aka ce waye? Ya ce wanda duk Ramadan ya shiga har ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta mashi. Saboda mai? Saboda Allah ya ba shi dama mafi sauƙi da zai samu gafararsa da rahamarsa, amma bai yi amfani da wannan dama ba. Sannan kuma kamar da muka ce, aka ce wannan watan wata ne da ake ninka ba abin nan din lada, ladaddaki, lada ta bayi da suke na ayyukansu na kirki.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa yin umra a cikin Ramadan kaman Allah subhanahu wataala yakan ba da lada, yakan ba mutum kamar lada kamar ya aikata aikin haji da sakamakon wannan umar da ya a cikin watan Ramadan. Sannan kuma shi wannan azumi kafara ne kuma da gafara ne ga zunuban bayi. Saboda haka ga manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a hadisin na karanta a farko, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sannan kuma ya zo man qama ramadana imanan wa ihtisaban, shi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Da azumin da qiyamul layl duka wanda yayi yana mai neman lada Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafarar sa, to Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa da abin na'am abin da ya gabata. To wannan a taƙaice kenan. A taƙaice wannan bayanan da za mu iya yi dan za mu dan tsokacin da za mu iya yi kenan akan abin da ya shafi falalar wannan watan mai zuwa. Kila wasu daga ciki za su fito a cikin bayanan da za a mina abin da ya kamata mutum ya yi na fuskantar wannan watan mai albarka, shine al-istidad li qudumi Ramadan. Mutum abin da ya kamata mutum ya yi don fuskantar wannan baƙon mai girma da yake fuskantowa, wanda wannan istidadin shine zai baka dacewa da azumtar wannan watan mai albarka da kuma ribatar alkhairan da ke cikinsa a gabaki ɗaya. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi wa sahabbansa bishara da idan Ramadan din ya kusanto, kamar yadda zuwa hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda Imam Ahmad ya ruwaito, ya ce: lamma hadara Ramadan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ja'akum Ramadan shahrun mubarak. Ga Ramadan nan fa zai zo muku, wata ne mai albarka. Iftarada Allahu alaikum siyam, Allah ya wajabta muku yin azumtarsa. Tuftahu fihi abwabul jannati wa tughallaqu fihi abwabul jahim. Ana buɗe kofofin aljanna a cikin sa kuma ana kukkulle kofofin wuta a ciki. Wa tughallu fihi shayatin, kuma ana yi wa shedanu mari, a sa musu hukumi, a hana musu sakat da ba za su iya ingiza bayi na kirki a cikin wannan watan wajen sabawa Allah. Fihi lailatun khairun min alf shahr, a cikin shi akwai wani dare wanda ya fi watanni 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, wanda duk aka haramtawa dacewa da alherin wannan daren, to tabbas wannan shine matsiyaci, shine wanda yake tababbe. Allah ya tsare. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yake cewa ƙarƙashin wannan: kaifa la yubashsharu al-mu'minu bi fathi abwab al-jinan? Ta ya ba za a yi wa mu'mini bishara da lokacin da zai zo da za a buɗe kofofin aljanna a cikin sa ba? Kaifa la yubashsharu al-mudhnib bi ghalqi abwabi an-niran? Kuma ta ya ba za a yi wa shi kanshi wanda yake mai sabon Allah da bishara da cewa ga wani lokaci da zai zo da za a toshe kofofin wuta ba, wanda za a hana shi sabawa Allah, saban da zai kai shi wuta ba? Wannan kaifa la yubashsharu al-aqilu bi waqtin yughlaqu fihi shayatin? Ta ba za a yi wa mai hankali bishara da lokacin da za a kukkulle shedanu a cikin sa ba? Min aina yushu hadha zamanu zaman? Ta ina zai yi kama da wani zamani? Shi ma'ana watan azumi, ta ina za a hada shi da wani lokaci saboda wannan falalar da ke ciki? Daga istidadi na farko a matsayinmu na musulmi bayan Allah da suka fuskantar wannan ibadar, muna buƙatar mu tuba ga Allah subhanahu wataala, mu nemi gafarar zunubanmu, domin yawan zunubi yakan hana wa bawa samun wani alherin da Allah ya tanada mashi. Ita biyayya ta Allah ita take sa mutum ya samu falala da Allah ya tanada wa bawa.
Amma sakamakon sabo, to wannan sabon yakan zama a'ik, zama wani tarnaki da zai hana bawa kaiwa ga wannan alherin da Allah ya tanada mashi. Qala fa inna Allah ta'ala qad yuharrimu al-'abda at-tawfiqa li dhanbin yartakibu. Allah yakan iya hana wa bawa dacewa saboda wani zunubi da ya aikata. Wal istighfar wat tauba, su kuma neman gafara da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mimma yuqarribu al-'abda min rahmati rabbih, yana daga cikin abin da ke kusantar da bawa ga neman rahmar ubangijinsa. Sannan kuma yana sabbaba wa mutum tawfiki da dacewa ta Allah subhanahu ko datarwa ta Allah subhanahu wataala. Wannan kenan. Na biyu, ko ce na gaba daga cikin abubuwan da mutum ya kamata ya yi, akwai a ƙoƙarin neman yafiya ga 'yan uwanka bayi da kai ka saba, saboda haƙƙin bayi yakan iya hana wa mutum samun wata daraja da Allah subhanahu wataala ya tanadawa bayinsa. Saboda yakan tanadawa bayinsa ne bina akan cewa wanda bai kai kaza ba a wajen sabo, misali wanda zunubinsa bai kai marhala ta kaza ba, to zai samu kaza. To kai kuma ka cuci bayi, wannan cutar da ta bayi sai ta hana maka samun wannan tawfiki. Sai a yi ta yin Ramadan yana zuwa yana wucewa, babu asarin, babu tasirin shi a tattare da kai, saboda waɗannan haƙoƙin na bayan Allah da suke kanka sun hana maka samun tawfiki. Fatala wannan kuma tsalo abin nan, raddul mazalim, za mu kira shi raddul mazalim. Ana yin shi ne ta hanya biyu: idan haƙƙin Allah ne, a mayar masa ko a nemi gafararsa, ko idan kuma abin da ya shafi haƙƙin bayi ne, ana tuba ne da neman gafara Allah daga wannan zunubin da yake da akwai haƙƙin bayi a ciki, ta hanyar maidawa waɗannan bayin haƙƙinsu. Misali, wani haƙƙi, wani fili ne ka ƙwaci, kayi dabara ta irin 'yan Najeriya, 'yan zamani wanda suka san hanyoyin abin nan manipulation, su karkatar da hankalin shari'a ko kuma su yi wasa da hankulan masu haƙƙi har sai su mamaye wannan haƙƙin, amma kai ka san ba naka bane, to sai ka maida wa masu wannan haƙƙin haƙƙinsu. Idan kuma dukiya ce ta kuɗi ko ta wani abu, shi ma dai ka mayar musu. In kuma cin mutunci ne, ka nemi yafiya. To wannan neman yafiyar shine zai baka taimako, Allah subhanahu wataala ya kalli zuciyarka ya baka tawfiqin abin da kake fuskanta na wannan watan mai albarka. Sannan kuma daga cikin abin da ke istidadin wannan istidadi don fuskantar wannan watan shine kai ƙoƙarin sanin ita wannan ibada da take zuwa, domin kowace ibada saninta, ma'ana ka yi ilimi, ka san kowane ɓangare na ilimin addinin Musulunci, mustahabbi ne idan abun bai lam ya ta'ayyana alaika. Amma idan abun ya zama ya zo ya zama wajibi akan ka, to wannan kuma dole ka nemi sanin hukuncin wannan ibada. Kamar aikin haji yanzu, tunda ba aikin haji zaka je ba, bai zama maka dole sai ka ɗauko babun ko kitabul hajji ka je wajen wani malami ya ma bayanin hukuncin haji ba, amma abu ne mustahabbi kai haka. Amma idan ka shirya zaka je aikin haji bana, to wajibinka ne ka koyi yanda zaka yi wannan ibada, saboda ba kar ka je ka ɓata kuɗinka a banza. To haka shi ma kamar sallah da muke kullum, ita ma saboda ta zama wajibi akan ka, to dole ka koyi yanda zaka yi ta. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, ko sannan ya san abun da zai gyara fardu aini, sannan ka gyara abu, ka san abun da zaka gyara farilla ta ainihi, kamar sallah da zakka da sauransu. Kamar zakka yanzu misali, zakka ne yanzu misali, yanzu koyi ilimin zakka misali ne ko, saboda dama ban da kuɗin da zan fitar. Kamar mafi yawan ma'ana ba mu da kuɗin da za mu fitar. Idan mun koyi ilimin zakka yanzu, za mustahabbi ne muka yi. Amma wanda yake da kuɗin da zai fitar wa zakka kuma dole ne ya koyi yadda zai fitar da zakkar, dole ya koyi yadda zai fitar, saboda shi ta'ayyanat alaihi ita wannan ibada. To haka azumin, tunda dukkanin musulmi ne da Allah subhanahu wataala ya wajabta man yin wannan azumin, muna roƙon Allah ya kai mu wannan wata mu azumce shi. To tunda haka ne kuma ya kamata mu san hukunce-hukuncen ita wannan ibada.
Fa inna ma'rifata al-'abdi ahkama ayyi ibadatin mimma yuwaffiru lahu tawfiq Allah ta'ala wa qabulihi lil ibada. Sanin bawa ya san ibadar da zai yi yana daga cikin abin da zai samar masa da tawfiki na Allah, kuma ya sa Allah ya karɓa masa wannan ibada. Wannan Abdurrahman al-Akhdari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta ga mu bawa mukallafi ya aikata wata ibada, ya aikata wani aiki face ya san hukuncin Allah a wannan aiki. Tunda ita ibadar dama tauqifiyya ce ko ana yin ta ne gwargwadon yanda wanda aka aiko ya koyar da ibadar ya koyar, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gaba, sannan kuma mutum ya jaddada ahadin shi da Qur'ani, ya sabanta yanda ka saba karanta Qur'ani a watannin da suka wuce, to idan aka shigo cikin Sha'ban ya kamata ka ƙara gwargwadon iko. In kana yin izu biyu, izu ɗaya, izu biyu ne misali, ko izu ɗaya, ya kamata ka ƙara. In izu biyu ya kamata ka ƙara, saboda an shigo wannan watan, saboda istidadin da za mu ji sahabbai suke yi da istiqbali da suke fuskantar Alƙur'ani in an shigo wannan watan. Dan wannan lizimta Qur'ani yakan sa wa mutum ya samar mashi da tawfiqin Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya saba da karanta Qur'anin idan Ramadan ya zo. An Abi Salmata qala sami'tu Aisha radiyallahu anha. Yau azumta abin nan karatun Qur'ani da kuma yawan azumi a wannan wata, saboda ba wani wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawaita azumi a cikin irin wannan wata, azumin nafila kenan. Aisha take cewa radiyallahu anha: kana yakunu alayya as-sawm min ramadana fama astati'u an aqdiya illa fi sha'ban. Yakan kasance ana bi na bashin azumin Ramadan, bana iya samun damar biyan wannan ko rama wannan azumin har sai Sha'ban ya shi, har Sha'ban ya zagayo, ma'ana har Sha'ban ya zo, ana gama Sha'ban a shiga wani wata. Wannan ya nuna halaccin jinkirta biyan azumi idan akwai wani uzuri da ya hana mutum, babu laifi don ya jinkirta zuwa Sha'ban ya biya. Kamar wannan matan da suka sha azumi, ko ba mata ba, in mutum ya yi halin tafiya ko rashin lafiya an bi shi azumi bai samu ya biya ba, to ya yi ƙoƙari yan kwanakin da suka rage ya rama. Saboda abin da za mu zo nan gaban mu ji, wasu daga cikin malamai suna ganin idan mutum ya jinkirta biyan azumi har wani azumin ya zagayo bai biya ba, to bayan wannan azumin da ya zagayo in ya zo zai biya wancan na waccan shekara. In duk ya biya ya rama azumin kuma sai ya ciyar. Biyan wannan ramakon da ya yi na wancan, shi kuma ciyarwar da zai yi hukuma ne da aka mashi akan jinkirta abin nan ɗin da ya yi. قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ولا يفطر. Annabi yakan yi azumi, ya ta azumi, ya ta azumi har mu ce ha wai ba zai buɗe, ba zai sha ruwa ba, ba zai sha azumi ba, ma'ana ya ta azumin nafila. Wani lokaci zai za mu ga ya ta azumi, ya ta azumin sa. Wa yuftiru hatta naqula la yasum. Wata rana ko wani lokacin kuma mu ga ya jera kwanaki na ta cin abincin shi, mu ce ah, an yi kwanaki kwana biyu azumi annabi bai yi azumi ba. Fama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan. Ban taba ganin annabi ya cika sa azumin wani wata ba, ya azumci wani wata ga baki ɗayansa ba in ba Ramadan ba. Tace wa ma ra'aytuhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Ban taba ganin yana azumin wani wata da yawa irin yanda yake azumtar Sha'ban ba. Amma shi ma baya azumtar sadika. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ya hakaito daga wasu daga cikin sahabbai a cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif, yake cewa walamma kana Sha'banu kal muqaddimati li Ramadan, yayin da Sha'ban ya zama kamar wani muqaddima ne, kamar introduction ne na Ramadan, fi shuri'a fihi ma yushra'u fi Ramadan, sai aka shar'anta wa bayi irin abin da aka shar'anta masu a Ramadan min as-siyami wa qira'ati al-Qur'an. Aka so su yawaita azumi da kuma yawaita karatun al-Qur'ani.
Li yahsul at-ta'ahhuba ko li yahsul at-ta'ahhubu li talaqqi Ramadan, dan mutum ya samu shiri, ya samu kintsi na fuskanta ko tarban Ramadan. Wa tartabun nufus, kuma dan zukata ko rayuka su saba bizalika ala ta'atir Rahman, su saba da bautawa Allah subhanahu wataala. Ya hakaito wasu hadisi, wasu athar daga sahabbai wanda ya nuna cewa isnadan su suna da abun cewa. Isnadan wannan athar din akwai magana a ciki, amma mun sani malamai sukan isti'nasi da irin waɗannan abun nan na cewa tunda babun abun nan ne sai su ba wai wata sabuwar ibada ne suka hukunta ba, sai suke kawo irin waɗannan asa. Daga ciki yake cewa kana almuslimuna, qala Anas radiyallahu anhu, kana almuslimuna idza dakhala sha'ban inkabbu ala almasahif. Musulmai sun kasance idan Ramadan ya shigo sukan inkibabi, su kifa wa Qur'ani, ma'ana su dukufa wajen karanta alqur'ani. Fa qara'uha, su karanta alqur'anin gabaki ɗayansa, wanda yake sauka ɗaya ya ƙara ya zama sauka biyu, wanda yake kuma biyu ya ƙara ya zama uku a cikin watan misali. Wa akhraju zakata amwalihim, kuma sukan fitar da zakkar dukiyoyinsu. Me yasa? Litaqwiyatan lid-da'ifi wal masakin ala siyami Ramadan, don su taimaki wanda yake da rauni da bai da abin da zai ci da miskinai, don su samu ƙarfin azumtar Ramadan a ciki. Yake cewa qala Salama ibn Kuhayl, Salama ibn Kuhayl ya ce kana yuqalu shahru sha'ban shahrul qurra. An kasance ana cewa watan Sha'ban watan ma'addata alqur'ani, domin a lokacin ne suke jaddada, suke sabanta haddasu don fuskantar Ramadan. Ba sai an zo ana jagorantar mutane da kuna sahib a hannu ba ko yawa mutum ya haddace Qur'ani yanzu sai ya ƙoƙari ya dawo ya gyara haddar. In an zo lokacin da zai mutane limanci ya zama baya buƙatar sai ya riƙe wani mushaf. Wa kana Habib ibn Abi Thabit idza dakhala Sha'ban qala hadha shahrul qurra. Habib ibn Abi Thabit ya kasance idan Sha'ban ya shigo yakan ce wannan watan mahaddata alqur'ani. Wa kana Amr ibn Qais al-Mala'i idza dakhala Sha'ban aghlaqa hanutahu. Yana da shago a kasuwa, idan ana Sha'ban na shigowa sai ya kulle shago, sai ya kulle shagon. Wa tafarraga li qira'ati alquran, ya koma karatun Qur'ani kawai. Amma ba ce ba an ce kai haka ba ne ko saboda in baka da zaka ci, shi ya ga ya zai iya yin haka ne, ya dan ya nuna maka itimamin da suke da shi da ba Qur'ani muhimmanci musamman a watan Ramadan. Daga cikin abu istidadin da mutum zai yi, za mu yi don fuskantar wannan watan mai albarka, shine mu nemi kusanci ga Allah subhanahu wataala ta hanyar kyautatawa bayi da abubuwan da za mu iya nau'o'i daban-daban, kamar ci da su ga masu wanda Allah ya huwa cewa ya samu wani abu ya ware don taimakawa wanda ba su da shi, ko kuma ya samar musu da magunguna ga masu buƙatar magani wanda suke asibitoci da wasu a gidaje ma, liman yahtaju ilaiha minhum. Sannan kuma daga ciki akwai birrul walidai, mutum ya ƙoƙari ya kyautata wa iyayensa ya kuma sadar da zumunta a cikin wannan watan. Dan wannan yana daga cikin abubuwan da za su taimaka masa wajen azumtar ko dacewa da azumtar wannan watan mai albarka da samun falalar da ke ciki. Na gaba shine tafdilu shahr ramadana huwa mahadu iradatillahi ta'ala. Fifita Ramadan da Allah yayi, wannan ganin damarsa ne gabaki ɗaya, wacce babu wani abu na bayi a ciki, shi ya ga dama ya so yayi haka. Kama faddala ghayrahu min al-ashkhasi wal amakini wal kutubi wa ba'dha ala ba'd, kuma yadda fifita wasu mutane da wasu wurare da wasu lokuta da ma wasu littafai ya fifita su akan wasu, kuma yadda muka sani ya fifita alkur'ani akan sauran littafan da ya saukar wa bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce bancin waccan ayat da na karanta da zuwa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, sannan yana cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
Wanda manzanni, waɗannan manzannin da Allah ya fifita sashen su akan sashi, minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya magana da shi, wa rafa'a ba'dahum darajat, wasu kuma ya daga su darajoji akan wasu. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka baiwa annabi Isa ayoyi, mu'jizoji bayyanannu, kuma muka karfafe shi da ruhul qudus, shine mala'ika Jibril. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat walakin ikhtalafu, ila akhir al-aya, ila akhir al-aya. Wannan wanda ya nuna Allah subhanahu wataala ya zabi wasu halittunsa, ya fifita su akan wasu. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za mu iya faɗa daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da a wannan isti'idadin da ya kamata mu yi. Daga cikin isti'idadi na sanin, mun ce mutum ya san hukunce-hukuncen wannan ibadar da zai muke fuskanta ko? Za mu iya ɗaukar ko gaba ɗaya daga cikin gaɓoɓi ko kuma mas'ala guda ɗaya daga cikin masail na azumi, mai yiwuwa za su iya taso da wasu. Na fi son abin ya zama abin nan ne, hiwar ne ko munakasha ne za mu yi, wanda kuma za ku iya ba da gudunmuwarku a ciki. Mu ɗauki abubuwan da suke halatta wa mutum ajiye azumi, ma'ana uzurori da Allah subhanahu wataala cikin falalarsa ya yadda da su wa bayansa, cewa idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan uzurorin, to ya halatta maka ka ajiye azumi, in ma ka ajiye ga baki ɗaya ba sai ka rama ba, ko kuma ka ajiye a waɗannan kwanakin na Ramadan, daga baya ka biya, ko daga baya ka biya. Uzurorin guda nawa ne? Uzurorin da suke halatta wa mutum ya ajiye azumi guda nawa ne muka sani? Guda mu ce guda bakwai ne ko? Ina jin kamar guda bakwai ne, ba sani in na manta, kila daga bayan mun fara sai ku tuna, sai ku ce akwai kaza. Ina ce kamar guda bakwai ne. Na farko akwai tafiya ko akwai rashin lafiya, akwai tsufa, aha, tsufa tugu ko, aha, sannan akwai shayarwa, akwai ciki ko, sannan akwai tsananin wahala, tsananin wahala da za ta iya kai mutum ana yana jin tsoron fitar ransa ko. Sannan na bakwai akwai tilastawa. Idan aka tilasta ma, aka ce in ka kuskura kai azumi bakin ranka, to ba damuwa da sai ka ci abincin ko. Kamar yadda yanzu muna ganin wanda suke fuskanta wannan matsalar, misalin musulman ƙasar China, ƙasar Sin, mafi yawa duk shekara da azumi za ku fara ganin wannan labarin na cewa yankin Xinjiang ne ko ina ne, wannan musulmai wannan yankin suna da musulmai da yawa, to amma minority ne. Da haka gwamnatin ƙasar Sin ɗin sai su ta tilasta musu sai sun karya azumi. Eh, na'am, rigima kawai. Kai ba kawai ce baka ce sai yayi ba fa, ba cewa kai sai yayi ba, a kai ne ka ji ka gani zaka yi, amma kuma saboda tsabakin Allah za a tara su a gaban jama'a, a gaban fili, ana monitoring su, sai sun ci abinci. To kaga wannan bayan da zaka yi, kaga suna da uzuri. Sai ne kaga waɗannan uzurorin guda bakwai, mai yiwuwa za ku iya tunowa da wasu, dai wasu nake iya tunawa.
Malam, ka faɗi jinin haila.
Ai yana cikin wancan, yana cikin wayannan da za mu ambata a cikin, za mu lissafa shi a cikin wayancan da aka bai wa wasu. Mu fara da tafiya ko? Yawwa, tafiya da rashin lafiya su Allah ya fara da su ko, fa man kana minkum maridan aw ala safarin, wanda yake mara lafiya daga cikin ku, Mai al'ada tana za su shiga ƙarƙashin wannan, ƙarƙashin mara lafiya ko yawa, ko kuma yana kan halin tafiya. To fa'iddatun min ayyamin ukhra, ma'ana falyuftir wal yaqdi iddatun min ayyamin ukhra, ko ya ci abincinsa sai ya biya wasu kwanakin daban, ya ci abincinsa sai ya biya wasu kwanakin daban. Kuna ji, mara lafiya da matafi za su ci kuma su biya ko? Mara lafiyar nan sawa'un shekara ɗaya ne ya yi baya da lafiya, amma rashin lafiyar ana tsammanin warkewa, ko rashin lafiyar da ake tsammanin warkewa, to shine muke magana yanzu ko? A al'ada yanda likitoci suka san wannan cutar da tajruba ta mutane sun san ana warkewa wannan cutar, wannan rashin lafiya. To irin wannan rashin lafiyar shekara ɗaya ne, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, ko shekara 10 mutum ya yi baya yana rashin lafiya, ba wanda ya ce ya ciyar, a zai ci gaba da cin abincinsa ne. Daga baya in ya samu lafiya sai ya biya wannan azumin da ya abu nan, ko babu wata ciyarwar da zai, ko saboda ba wai ya sha azumin ba ne da gangan, yawwa, ba kuma ya ƙi biyan azumin ba ne, yana da damar da zai, a uzuri ne daga cikin uzurin da shari'a ta karɓa. Don haka ita ma mai al'ada kenan, tunda ta shiga ƙarƙashin wannan, za ta ci abincinta ta bar sallah, daga baya in bayan azumi ya wuce ce ta biya. Wannan ai ba kesko ga kuma dalilin sa na faɗin Allah, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai tsufa ko? Tsufa. Sai tsufa shine wa 'alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, wanda kuma suke yin azumin da mashakka, za su iya yi amma da wahala saboda tsananin, saboda tsufan da suke da shi ko kuma halin rashin lafiya, to sai su ci su sha abincinsu, abin nan, su ci abincinsu sai kuma su ciyar, su ci su ciyar, ba wani azumin da za su biya daga baya saboda suna da wannan uzurin ko saboda me? Saboda wannan aya. Masu mara tsufa ko wanda yake da tsufa tugu yatiqunahu, ma'ana ga wanda suka fassara wannan ayar da cewa suna iya yin azumi amma akwai mashakka a cikin azumi, ko kuma a'a dama yutiquna ai la yutiquna, ba sa iya yi saboda wahala da za su shiga, ƙarshen ta ma su ransu ya salwanta. To sai Allah subhanahu wataala ya bi musu azumin, sai dai su ciyar. Ciyarwa kuma an ko dai mutum ya ba da muddu wa kowanne abin nan mabukaci, ko kuma shine rubu sa'i ko rubu sa'i, ko kuma ka dafa abinci sai ka kira mabukaci ka bashi na kullum lokacin da aka buɗe baki, sai ka ɗauki abincin da zai ƙosar da mutum ɗaya ka ba wani, shikenan ka biya abin da ke kanka. Anas bin Malik radiyallahu anhu da ya tsufa, azumi yana bashi wahala, shi yakan bari ne sai ƙarshe ko kuma a farko sai ya yi abincin da zai ci da zai kosar da mutum 30, sai ya gayyato su liyafa a gidan shi, sai zo su yi buɗe baki su ci abinci, shikenan ya biya abin nan ɗin shi. So duk wanda za ka yi babu laifi. Sai na uku da huɗu kenan ko? Na huɗu kenan da na biyar, mai ciki da mai shayarwa. Mai ciki da mai shayarwa. Shin idan mai ciki saboda tana jin tsoro akan karan kanta, rashin cin abincin zai haifar mata da matsala a lafiyarta, ko kuma zai haifar da matsala wa ɗan da ke cikinta, ta sha, ya za ta yi? Za ta biya ko ba za ta biya ba? Ko kuma wacce take shayarwa, idan tana azumi, mata daban-daban ne ko mutane daban-daban ne, mai yiwuwa ruwan nonon zai ɗauke, da haka yaron ba zai samu abin da zai sha, kuma ba ta iya ba wanda za a shayar mata da shi. Ƙila yaron baya iya karɓan feeding bottle da zai riƙa cin abinci kafin buɗe baki ya Da shayar. To tana dai da uzuri, ko tana da uzurin da za ta ajiye azumi, amma za ta biya ko ba za ta biya ba? Waɗannan maganganun malamai ne, mazahib ne gaba da yawa. Wasu na cewa mazhaba ce guda shida ko bakwai. Ibn Rushd ya hakaito, ya dunkule su a matsayin mazhabobi ne guda huɗu na malamai. Amma dai jumhurin malamai, musamman malaman mazahibul arba'a, shine Malikiya, Shafi'iyya, okay, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, ko waɗannan hudun dukkaninsu za ka iya cewa sun tafi akan cewa za su biya. Me yasa? Saboda sun masu kiyasi, sun kiyasta su ne da mara lafiya, ko an kiyasta su ne da mara lafiya. Mara lafiya mai muka ce hukuncin shi? Yau fa'iddatun ba man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Ba kuma wani wanda ya taba cewa mara lafiya idan ya sha azumi kawai ya ciyar, in dai rashin lafiyar wacce ake warkewa ce. Amma wasu malamai daga cikin 'yan zamani, ko kuma ba 'yan zamani ba, astaghfirullah, tun daga lokacin sahabbai, Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar suna da ra'ayin cewa mai ciki da mai shayarwa ba za su biya azumi, za su ciyar. Me hujjar da suka bayar? Sun yi kiyasin su ne akan shi Ibn Abbas ya ko in ce sun alakanta ko sun sa su ƙarƙashin wancan faɗin Allah wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miski, sai suka ba su wannan hukuncin. To amma wannan hukuncin da suka yi, an ce suna da wani ra'ayi wanda ya dace da na jumhur. Su Ibn Abbas da Ibn Umar din suna da wani ra'ayi da ya dace da na jumhur, ma'ana za su biya. Amma a wannan ra'ayin sun tafi akan ba za su biya ba, kiyasan akan tsoho wanda azumin ke bai wahala. To amma wannan gaskiya ta ɓangaren kiyasi layamshi ko wannan fatawar shi yasa ma Abdulaziz bin Baz da wasu daga cikin malamai sun alakanta wannan fatawar da cewa kuskure ce. Me yasa kuka ce kuskure ce? Saboda suka ce saboda ga hadisin Anas, ai Anas bin Malik al-Ka'abi, wanda Imam Nasa'i da su Tirmidhi da wannan Imam Ahmad, Ibn Majah sauransu suka ruwaito, kuma hadisi ne tabbatacce da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah wada'a 'anil musafiri as-sawma wa shatr as-salah wa 'anil hubla wal murdi. Allah ya saryawa matafiyi azumi, ya sarya mashi da azumi, in ya dawo ba zai, in ya gama tafiyan ba zai biya ba? Ina ce zai biya. Ba wanda ya taba cewa matafiyi in ya tafi, in yana halin tafiya kawai shikenan ya ciyar. To Annabi ya ce Allah ya saryan masa da azumi, ana ya ba shi damar ya ajiye azumi a kwanakin Ramadan, amma daga baya ya biya. Sannan wa shatar sala, ya saryan mai da wani ɓangare na sallah, ma'ana an ba shi dama ya yi kasaru mai raka'a huɗu ya yi ko. Sai yake cewa wa anil hubla wal murdi, haka Allah ya saryawa mai azumi, mai shayarwa da mai ciki azumi, ma'ana irin yadda ya shayar ya saryawa matafiyi, saryawar da ya wa matafiyi ai ya saryan mai ne, ma'ana zai iya ajiyewa daga baya ya biya. To haka su ma waɗannan za su suna dama su ajiye, ma'ana in sun sha ba su yi laifi ba, suna da dama su sha, amma za su biya daga baya. Albani, Allah ya ji kansa, Albani Nasiruddin Albani yana daga cikin wanda suka yada wannan fatawar ta Ibn Abbas a wannan zamanin, amma gaskiya fatawa ce ta kuskure, kamar yadda Abdulaziz bin Baz ya faɗa a cikin fatawarsa shekarar da ta wuce da muka ɗan karanta, muka ɗan yi daura akan Ramadan. Mun na ɗauko fatawar ta yau ma manta na yi da na ɗauko, duk da cewa tana da tsawo fatawa. In muna zan ɗan wani yanki daga cikin fatawar, wata ce ta aiko masa cewa an mata fatawa lokacin da ta yi samu cikin farko cewa ai ta ba sai mata ya azumi ba, Da su samu wasu 'yan zafin kai, sai suka ce ba ai kina da uzuri, ba sai kin yi azumi ba kawai, kuma ba sai kin ciyar ba. Da yake akwai masu wannan, akwai wannan ra'ayin, amma dai ra'ayi ne marjuhi. So ta yi azumin shekara ɗaya, biyu, ina jin shekara ta uku ma ba ta yi, kuma ba ta ciyarwa. So kwatsam sai ta samu wata fatawa cewa ai akwai ciyarwa a kanta. To sai ta tara kuɗi da za ta ciyar da adadin wayannan kwanaki 90 kenan na shekaru 3 da suka wuce ba ta yi azumi ba. Ta ce wani matafiyi ya zo yana cikin halin buƙata, ta ɗauki wannan kuɗin ta bashi. Kuma daga baya kawai sai ta samu fatawa ta hanyar Nurun Alad Darb da ake yi a Iza'atul Qur'anul Karim ta Saudiya, sai ta ji cewa ashe wayannan fatawoyin biyu da aka bata, na farko akwai kuskure a ciki, biya ne a kanta. Shine take tambaya Abdulaziz bin Baz rahimahullahu cewa meye akan meye za ta yi. Sai take yake ce mata wancan fatawar da aka bata na farko kuskure ce, haka ta biyun ma. Sannan wannan kuɗin da ta tara akan za ta ciyar, ta ciyar ta wannan hanyar da ta faɗa, Allah ya saka mata da alheri, amma dai ba zai zama makwafin azumin da ke kanta ba. A lokacin da take wannan tambayar ta ƙarshe, akwai azumin wata shekara 5 da bata yi ba, so almost kwana 150 kenan ko kwana 150. Sai yake ce mata abin da ke kanki shine alqaba, biya zaki. Don haka ki nemi taimakon Allah kawai ki fara biya. In kuma bawa ya nemi taimakon Allah ya gaskata niyyarsa, Allah zai taimake shi. Don haka dai wannan fatawar da ya bata kenan. Kuma har ya ambato wannan hadisin da na karanta na Anas ibn Malik al-Ka'bi radiyallahu anhu. Akwai ma wani hadisin inda lokaci zai ba mu cikin, dan na ga Ibn Qudama al-Hanbali rahimahullahu ta'ala da ya koro wannan mas'alar, ya koro maganganun malamai, kuma sai ya lakhasa ta, ya mata talhisi mai kyau, ya abin nan, inda lokacin zai ba mu za mu karanta abin nan, da kuma har da kiyasi, cewa wannan kiyasin da su Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu suka yi wa mai shayarwa da mai ciki, suka kiyasin su akan tsoho wanda ba zai yi azumi ba, suka yi ko wa alal ladina yutiquna, kiyasi ne ma al fariq, ba su ba ta inda za su haɗu. Abin da ya kamata shine kiyasin su akan mara lafiya, domin halin da suke ciki ya fi gama da halin mara lafiya da yurja bur'u, wanda ana fatan zai warke daga wannan rashin lafiya. Saboda bayan da za a ce mace kawai ta dinga ciki da haihuwa har iya rayuwarta, ba ranar da ba ta ciki, ba ranar da ba ta shayarwa. Kuma wannan abin da ya kamata mu duba, kamar da na faɗakar a tun farko, rukuni ne fa daga cikin arkanul Islam. To akan wani dalili za ka yarda ka sar yadda wani rukuni haka kawai don neman arha, don neman ko da akwai wannan ruhusar? Kai matsayinka na mumini, na bawa mumini, ana son ka yi riko da azima. Sai idan an kai ka makura bayan da za ka yi ne, sai wannan rukusa sai ka yi aiki da ita, amma ba ka rinka tatabbu'inta ba. A duk shekara sai ki sai ba za ki azumi ba, sai dai ki ciyar. Wannan akwai abin duba. Wasu daga cikin malaman wannan ƙasar a shekarun baya sun yi wannan fatawa, so kuma na ɗauka ko da aka nabbaha su sun janye, to amma har yanzu na ga ana ci gaba da wannan fatawa. Shi yasa jiya sai da na kira Malam Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a hafizahullahu ta'ala, nake cewa malam, ko kun samu wata fatawa ne, wani sabon ilimi ne akan matsala kaza da kaza? Sai ke cewa kawai in ƙyale su malam, in ƙyale. Sai ce amin, kawai ƙyale su, kawai son zuciya ne. Yawancin malaman da suke biyan wannan fatawar suna takalidin Albani ne, Allah ya ji kanshi. Ila yana da uzuri, ba ma kila yana da uzuri shi akan abin da ya gamsu da shi ne kenan, bisa ga abin da ya bayyana gare shi. Amma kai an ma bayani ka gane, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka canja wannan fatawar taka, ka koma kana azumtar azumi, ko kuma mai azumi, mai shayarwa da mai ciki ta aje waccan fatawar ta neman sauƙi, ta tabbu'ur rukhas makruh. Malamai suna tsawatarwa akan tatabbu'ur rukhas.
Ka bi duk inda sauƙi yake kawai can kake. A'a, a shari'ar musulunci ba haka ake so ba. Ko kuma bin hiyar dabaru na kaucewa wasu hukunce-hukunce daga cikin hukunce-hukuncen da addinin musulunci ya zo da su. Bari in karanta ko da ƙarshen gaba ta ƙarshe daga cikin gaɓoɓin da suka bari in tsaya kawai a nan, ko lokaci ya riga ya abin nan. Daga cikin abin nan ɗin da na so har da abin nan ɗin Ibnu Rushd na ɗan ɗauko, da kuma shi maganar Ibnu Qudama. To amma saboda ƙarancin lokaci ina ga dole a nan za mu tsaya. In Allah ya ba da dama wani lokacin za mu abin nan, ko kuma wasu malaman su Dr. Ahmad da su Dr. Nasir maybe sun zo, in akwai wasu masail da suka shige za a iya sake tattauna su da su. Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki, ya mana dacewa. Allah muna roƙonka ka kai mu cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, kuma ka ba mu ladan azumtarsa da qiyamu layalihi imanan wa ihtisaban. Kuma Allah ka gafarta mana abin da ya gabata na zunubanmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu gabaki ɗaya. Allah muna roƙonka abin da ke damu mu, Allah ka yi mana maganinsa. Abin da yake tsoratar da mu, Allah ka amintar da mu daga gare shi, kuma ka mana maganin shi. Allah ka kama mana, ka kama wa shugabanninmu su kai mu ga gaci, ko kuma mu samu kai ga gaci a wannan ƙasa, a wannan hali da ake ciki. Allah ka kawo mana sauƙi, musamman fuskantar Ramadan da muke yi. 'Yan kasuwa irin yadda aka saba, musamman 'yan Najeriya, suna nan sun wasa wuƙaƙensu, za su azabtar da al'umma annabinka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka mana magani, ka kawo mana sauƙi ko da ba sa so. Allah ka yalwata mana, Allah ka yalwata mana, Allah ka kare mu baki ɗaya. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.